Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji abin da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗa wa Kwankwaso yayin da yake shirin shiga jam'iyyar APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Al'umman jihar Kano jam'iyyar APC suke so kuma ita za su zaɓa. Idan baka dawo jam'iyyar APC ba, ba za ka iya cin zaɓen gwamna, ballantana ka ci zaɓen shugaban ƙasa. Ganduje ya ce wa Kwankwaso ba zai iya samun ko da kuri'u 200 ba a jihar Kano, saboda ina da tabbacin al'umman jihar Kano ba za su zaɓi Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasa ba, Bola Ahmed Tinubu za su zaɓa, in ji Ganduje. Shugaban jam'iyyar APC ya bayyana kwarin gwiwa cewa jam'iyyar APC za ta samu nasarar karɓe ikon jihar Kano a zaɓen 2027 tare da manyan jigajigan siyasa kamar Sanata Kawu Samaila. Da yake jawabi a ranar Alhamis, Ganduje ya jaddada matsayar jam'iyyar a zaɓen 2027, yana mai cewa a 2027 muna da yakinin cewa tare da al'umman jihar Kano za mu haɗu mu kawar da gwamnatin Kwankwasiyya. Ganduje ya kuma yi amfani da damar wajen yin tsokaci kan raɗe-raɗen da ake ta yaɗawa a baya-bayan nan game da yadda wasu muhimman bayanai suka taso tsakanin fadar shugaban ƙasa da majalisar dattawa a lokacin Sanata Lado a matsayin mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman Bola Ahmed Tinubu kan harkokin majalisar dattawa. A wani hannu kuma za ku ji hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta bayyana dalilinta na ƙoƙarin aiwatar da gwajin gaskiya kan shan miyagun ƙwayoyi ga matasa masu hidimar ƙasa da kuma ma'aurata masu shirin aure. Shugaban hukumar NDLEA Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya ya ce wannan matakin yana da nufin daƙile shan miyagun ƙwayoyi da kuma bayar da damar samun bayanai da wuri domin kula da lafiyar masu fama da matsalar. Yayin da yake jawabi ga Darakta Janar na hukumar kula da hidimar ƙasa NYSC Brigadier General Olakunle Nafi'u, shugaban NDLEA ya bayyana cewa wannan mataki ba hukunci ba ne, domin za a ba wa waɗanda aka samu da ƙwayoyi damar samun magani kafin matsalar ta tsananta. Ya taya shugaban NYSC murna bisa naɗin da aka yi masa, inda ya bayyana wannan tasiri na NYSC a matsayin kaddarar ƙasa da kuma abu mai muhimmanci wajen haɗin kan ƙasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.